Ga taƙaitattun labarai daga Dala 360. Yadda Davido ya isa wajen bikinsa da matarsa Chioma, wacce ta haifa masa ɗansa da ya rasu a bara. Tuni dai masoyan biyu suka yi aurensu a bara, amma sai yau ne kuma aka fara shagalin bikin. Shugaban masu rinjaye na majalisa, Bello Idris, ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan kammala zaman majalisar, inda ya ce ƙudurin da ke gabansu na neman ƙarfafa ayyukan Majalisar Sarkin Musulmi ne kawai. Tsohon sakataren gwamnatin Kano kuma daraktan yaƙin neman zaɓen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a zaɓen 2023, Alhaji Rabi'u Suleiman Bichi, ya yi wa gwamnatin Kano mai ci shaguɓe kan rashin manufa ta gari wajen kawo wa Kano ayyukan da za su ciyar da ita gaba, ta yadda jama'ar jihar suka rasa gane alƙiblarta da inda aka dosa a gwamnatance. Daga ƙetare, da misalin ƙarfe 2:07 na yammacin jiya Talata, 25 ga wata, ɓangaren dawowa ɗauke da samfuran duniyar wata mai nisa na kumbon Chang'e 5 ya sauka lafiya a wani yanki da ke gundumar Sichuan a jihar Mongolia ta Gida mai cin gashin kanta ta ƙasar Sin. Daga fagen wasanni, tsohon ɗan wasan Arsenal da Faransa, Thierry Henry, na ɗaya daga cikin sunayen da ake tunanin zai maye gurbin Rob Page a matsayin kocin tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Wales. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram duk a Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360. Sunana Nuriya Abdullahi Ibrahim nake cewa bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.